Ɗan tsokaci ne dangane da mu'assasatu shuhada. Sanin kowa ne cewa daidai irin wannan ɗan tsakanin, musamman cikin waƙe a ɗin nan, gaskiyar magana abubuwa sun yi an samu sako-sako ko kuma sun yi ƙasa ƙwarar gaske, sai da ya zama na abun har ya zama kaman na takaici ma, ta inda yake idan ɗan uwa suka yunkura za su yi wani abu, kaman wani ɓangaren harka zai yi wani abu, kamar zai yi wata munasaba ko wani taro ko walima ko maulidi, sai yan uwa sun kawo karo karo nan sai ga abin da baka tsammani ya samu, kuma sai ga an gudanar. Amma tun da aka waƙe nan abu, al'amuran mu'assasa sai suna ta ja baya. A lokaci guda kuma su shahidan suna karuwa, ‘ya'yansu kuma suna karuwa. Banda haka nan ma kuma daidai wani lokacin irin kame-kamen da ake na 'yan uwa, sai kaga cewa mutum ya bar mata da 'ya'ya ko mata ma da 'ya'ya. Akwai mutane biyu nan da muka kiyasta cewa inda za a kama su, to wajen za mu ko za su shahada, to za mu samu 'ya'yan shahidai kusan 100 tsakaninsu, su biyu ko su uku akalla. Za a samu kamar ɗan shahidi 100 tsakanin mutum uku. Haka kuma kusan ɗan shahidi 100. To kaga wannan kaya ina zamu da su? Ya kamata mu yi facing reality, mu fahimci abin da ke ƙasa. Kuma shahada nan tana iya samun kowa ko kuma kowane lokaci. Ko ka ba yanzu ba nan zaman karatu muke ba, to tana iya aukowa nan yanzu. Ba su da abinci, suna neman dama ne su zo su yi abin da za su ya, saboda haka za a iya samun shahidai ko da lokaci. To me muka tanada idan ba ma tunanin wanda suka gabata? Mu me muka tanada ma kanmu? In mu mai da abin biki, to mu yi biki, to kai dan ai maka. Mutum ba zai dan Allah ba, yi dan ai maka. Eh mana, to sai dai ba za ka ba harkar ne ka koma wani abu daban. Amma duk wani wanda ke cikin harkar nan ya isa ya shahada, kuma yana iya samun ta koda yaushe in dai Allah ya rabautar da shi. To haka za mu zauna? Su ƴaƴan shahidan suna lullunka yawa, yawan na ƙaruwa, shi abin da ke shigo yana karanta. Kuma maganan a daina maganan cewa rashi, wannan uzurin yanzu ba mu karɓar shi. Gaskiya ba mu karɓar rashi. Ba ɗan wanda baya da waya, ba kuma wanda baya recharge, ba wanda bai da waya. Recharge ɗin da mutum ke a wata ya isa ya bada irin shi a wurin mu'assasa. A wata nawa ne? Ba 120 ba ne? 1000 kai a wata ₦100. Saboda Allah, tsakaninka da Allah, cikin wata guda recharge na ₦100 kake yi? Kai azzalumi ne. Kuma wallahi Allah ba zai baka naka haƙƙin ba sai ka ba wannan bayan Allah haƙƙin su, don haƙƙi ne. Kai ma Allah zai takura ka, Allah zai rage maka samu, zai rage albarka cikin samun da kake, saboda ka hana wasu bayin Allah haƙƙi wanda ka yarda ka ɗaukan makanka, ka miƙa wulaya, ka yarda cewa eh, wannan daidai ne kuma shine mafita. Amma ga haƙƙi ka je ka bayar ₦100 a wata. Saboda Allah da Annabi, ₦100 me ₦100 a wata? Recharge ka akwai na ƙasa da ₦100 ne wai? Duk da mutum zai recharge ai na ₦100 yake yi aƙalla, to har na 200 ana sawa. Kuma ciwon nan 200 cikin wata zai sa so uku ko so huɗu, aƙalla so uku ko so huɗu. In zai sa so uku nawa kenan? 600. In zai sa so huɗu nawa kenan? To wani zai sa so biyar cikin wata, nawa kenan? ₦1,000. Kaji kuɗin shekara da zai ba da na mu'assasa. Amma mugun ya ƙi ba da. Mugun azzalimin ya ƙi bayar. Da haka Allah zai amfani da kai ya taimaki addininsa. Yanzu tun yaushe muke shari'a kawo tiyoyin hatsi a nan, kowa ya ba da tiya, ko da tiya ɗaya ko tiya biyu ko wani mai kuma da kai kawo ya ba da, a tallafa mu bayan Allah na wanda aka tara bara ya ƙare, yanzu kuma kasa babu, kowa kuɗin saya an ƙi a bayar.
In ya lalubo, in ya bada sau ɗaya, bai ƙara bada sai wani lokaci, ko da ko tiya ɗaya ne bai ƙara bada, sai kila wala Allah sai baki. Amma kullum zai je ya aure shi. Ba ka yin azumin rana ɗaya ka bada abinci amma bayan Allah. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Ba za ka yi wannan ba, za ka kwaikwayi wannan ayan ba. To shikenan, ni na ba da shawara ga masu mu'assasa, ku je ku tsofa fatun buhunna sabbi, ku kawo, kowace halka ku raba mata, su je su ci ko su kawo kamar nan da Rabiul Awwal. Tun daga tattaki ga mashahidai mun samu a Ashura, ga kuma tattaki na zuwa, ba mu san me zai faru ba. Ku je ku so buhunna, fatun buhunna, ku raba ma halkoki, kuma ku ba da mudda a ciko su a dawo da su. Kowace halka a duba kamiyya ta a bata, tunda mutane sun ƙi su kawo, a ba su buhunna su kawo. Muka za su yi rashin kunya su cinye buhunna su ki kawowa. Eh? Ƙarshen safar ko? To ku sawo buhunna daga nan zuwa sati guda, ku sawo buhunna ku ba mutane. In ya so mutum ya haɗa da buhunnan da haƙin masu ya cinye. Eh mana, tunda ba da buhunnan ku saida ku ƙara ku cinye. To wannan kenan. Haka kuma shi wannan dangane da abin da ya shafi maulidi. Abin da ya shafi maulidi, insha Allah ta'ala shirye-shiryen maulidi da aka saba suna nan, sai ma abin da ya karu. Za mu burge manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gurgurdan abin da za mu iya. Za mu burge malam, za mu burge kawo kanmu cewa lalle mun yunkura mun yi abin da ya kamata. Shi ma kuma dama kamar da aka saba akan karkasa haƙoƙi ne, a ce halka kaza za ta bada kaza, halka kaza, halka kaza, yanki kaza, da'ira kaza da sauransu. To shi wannan wala Allah sai dai mu kwadaitar kawai. Shi ba za mu yi irin na mu'azzaza ba, za mu yi faɗa ba, amma za mu kwadaitar ne. Nan dai mu yankin mu nan mukan yi wa'azuka na zon zon ko akan ce zon kaza za a je masu, zon kaza za a je masu, zon kaza za a je masu. To duk zon ɗin da bai cika kuɗinsa ba, ba zai ga ƙiyar kowane malami ba, ko daga waje ba a gayyato wani malami ba zai zo ba. In aka yanka aka ce to zon kaza ko halka kaza kaza za su bada, to wannan zon ɗin idan bai bada abin da ya hau kansa ba, to ba zai ga ƙiyar wani malami ba. Wani malami daga nan a cikin yankin ba zai je ba, kuma ba za a gayyato wani daga waje ba. Sai dai ji wasu suna yi wanda suka cika. Wannan ma ya kamata yan uwa su ɗauki notice a kai. In dai ba so kuke mu ɗau bulala mu riƙa bugu ba. In haka kuka zaɓa sai in fito da bulala, ina da ita. Ina da wajen guda uku masu biyu wanda ka so min kwanan nan. Sai in fito da su dama da hagu in ta ba da kashi. Runtse ido na kawai. Su ma dai abinda za su iya zaɓa zan shiga cikin sassa ba saboda yara. Da har cikin sassa zai in bi in zaɓin ki. A ba su kashi su ma. Wannan jika sai an fito abin da ke cikin ta an bada. Ƴan ƙwallo, ƴan ƙwallo fa, ƴan ƙwallo, kaga ɗan ƙwallo ya sai da talabijin wai zai bada mu kulab ɗinsu. Ya sai da talabijin, ya sai da fanka. Ya bada kulab ɗinsu na ƙwallo. Ƴan siyasa, kaga mutum ya sai da gidan shi ya ba siyasa. Wai muna addini za mu shiga, muna son mu shiga aljanna, amma mutane suna kwangi, su ne ma Allah kwangi. Haka Allah zai buɗe aljanna ka shiga tasha ce, ko tasha ba ana biyan kuɗi ba. Ɗan ƙwallo na karo karo su taimaki kulab ɗinsu, kuma ba su gajiya, aikin banza da wofi. Ƴan siyasa, da mutum na so, yana so ya zama kansila kawai, kwaman kansila, sai ya sai da gidansa, jinginar da gona, ya sai da kaza, ya sai da kaza. In ya samu ya samu, bai samu bai samu ba. Aikin banza, aikin wofi, ba lada duniya ba ta lahira. To kuma wannan abun idan ya zama idan ba mu muhimmantar da shi ba muka ya ci gaba, sannan a hankali zai mutu, za a nema babu ne kawai, za a ma rasa wa za a tambaya. To ya za mu yi da wayannan bayan Allah da aka suka taru? Ya za mu yi da mutanen gidan yari? Ya za mu yi da masu rauni da aka jikata mana? Ya za mu yi da matansu da 'ya'yansu?
Wa zai so a bar matarsa da iyalinsa haka nan ba tallafi, shi yana gidan yari yana jira, kuma nan ba komi kasa? Wa zai so ya tafi ya bar 'ya'yansa suna bara ko suna tagayyara, ko an kore su gidan hayar da yake zaune, ko gidansa na mallakan sa ne ya rushe ba mai gyarawa? Wa zai so haka nan? To wannan kenan. Kuma wannan mutanen kun san ba za su takaita mana sharri ba. Yanzu sun riga sun yi abin da suke ce, an yi abin da ake cewa phase one. Ka san in za ka gini, kakan kasa gini gida uku akalla, ko daga foundation na gini zuwa linta, kaga wannan phase one kenan. In ka gama zuwa, mu ɗauka ma zuwa kammala gini, daga foundation zuwa kammala gini phase one kenan. Sai phase two, kyaware da rufi sama da ƙofofi da tagogi, phase two kenan. Sai phase three, wayarin na famfo da ruwa. Sai phase four, fenti, a gida ya kammala. Ko ba haka ake ba? To wayannan mutanen kaman haka suke so su yi mana. An yi ta hayya hayya, an kai an kawo, har suka samu damar da suka samu suka haramta harka, suka ce ma sun haramta harka. Phase one kenan. Amma sun kasa gamsar da duniya, har yau sun kasa gamsar da duniya cewa mu 'yan ta'adda ne. Har Majalisar Ɗinkin Duniya wannan matar ta zo ta yi bincike, ta nemi uzuri da dalili babu. Masu hankali da ilimi wanda suka san kan gadon shari'a sun yi ta bayanai a rediyo cewa wannan mutanen ba a 'yan ta'adda ba ne, kaza kaza. To yanzu suna neman ya za a su tabbatar ma duniya mu 'yan ta'adda ne. Yanzu hankoron su na gaba shine ya za a yi su samar da wata majamu'a ko wani adadi na mutane waɗanda za a gansu da makamai suna harbe-harbe ko suna ɗaga bam ko wani abu da sunan 'yan Shi'a, kuma su za su kirkire su. Su za su kirkire su. Shine phase 2 yanzu. Yanzu hankoron su kenan. Yanzu wannan shine phase 2. To kaga tunda muna fuskantar wannan, yanzu ya kamata mu game hannu ne mu zauna, mu muhimmantar da addu'a nan da muke, kuma muhimmantar da abubuwan da muke, sannan kuma muhimmantar da wayannan haƙoƙa din, mu muhimmantar da irin wayannan haƙoƙa din. Phase 2 din su shine wannan. Kar ka sha mamaki nan ba daɗewa ba ka ji sun ce ga 'yan Shi'a suna kai hari. Saboda suna nan suna wannan yanzu shi aikin da suke kenan, su tanadar da waɗansu mutane masu ɗauke da makami su fara kai hare-hare da sunan 'yan Shi'a. Sai su gaya ma duniya cewa to ai gashi na dama mun ce muku ta 'yan ta'adda ne, to gashi sun tabbata 'yan ta'adda. Su kai harin su ce mu ne 'yan Shi'a. Ka duba kila maka ga wanda ka sani cikin su, kuna kila kuna harka tare. Ba mamaki ya shiga burtu ya shigo cikin ku ya saje kamar tare ake da shi. Yanzu kuma ya zama abin ban mamaki. Wani wannan lokacin da aka yi 'yan Boko Haram ɗin nan, lokacin da aka yi Boko Haram, farkon farkon Boko Haram, sun shiga cikin 'yan Boko Haram din ne suka saje tare da su, aka yi ta abin da ake, har da ma samo makamai, duk suka yi hanyar samo makamai ma, suka samo makamai aka waye da aka je aka bubbune a cikin kasa. Wani da ta juya ana son a ɗauki makaman, da suka je suka tone sai suka ga itatuwa ne aka sun je mugayen sun je sun kwashe makaman sun rufe itatuwa a wajen. Aka bi manya-manyan da aka gaggabo su, aka je ana ko ne sai a ɗaura idonsa sai ana masa tambaya. Sannan babban sai ce kai ku kwance musu idanuwansu. Aka kwance idanuwa kawai sai mutum ya ga mai masa tambaya, ashe kwamandan su ne, wannan kwamandan mu ne, wannan kazan mu ne, a wane sai ga shi ke masa tambaya. To kana tsammanin za su yi mu wancan wani musu ƙyale mu? Ga su ba su kawwana mutane, su samar da mutane su zo su yi irin waɗannan abubuwa. To in suka fara wannan kashe-kashen, kana jin shi ƴaƴan shahidai nawa za a samu, matan shahidai nawa za a samu, iyayen shahidai nawa za a samu? Ya kamata mu makan mu faɗa, mu makan mu kiyamun lalle, kuma mu hangi nesa, kuma dole mu yi taka tsantsan, dole mu yi taka tsantsan. Ko ba lura ba? Kaga yadda suka yi yan Boko Haram, kawai suka burma su, sai ga mai masa tambayan ashe kwamandan su ne, wani ma shine kazansa, wannan kaza ne, wani duk an raba makamai, duk sun riƙe ba, sai ga su duk masu makaman ne, su ne suke masa tambaya. Shikenan an zo inda kuma ba su da bakin magana, ko ba lura ba? Sannan sun yi lamfa, sun yi shigan burtu, suna son su haifar mana da matsaloli. To muna fata kada Allah ba su sa'a, kuma Allah ya taka musu burki, ya mana maganin sharrin su.
Waɗanda suke nufin wannan harka da wannan al'amari da sharri, Allah ka maida musu sharrin su. Allah ka kuɓutar mana da malam, ka kara malam lafiya da haƙuri da juriya, ka tabbatar da mu da sauran yan uwa. Kuma Allah ka ba da mafita ga duk wanda suke tsari, wanda kuma muka rasa Allah ka musu rahama, wanda kuma suke kwankwanci ba lafiya Allah ka girmama ladar su, ka ba su lafiya da gaugawa. Mu kuma Allah ka ba mu sabati da istiqama, kai mana maganin waɗanda suka fi ƙarfin mu, kai mana hukunci tsakanin mu da gwamnatin tarayyar Najeriya da masu jagorantanta, kai mana hukunci tsakanin mu da su, hukunci na adalci irin naka, kuma da gaugawa, da haƙƙin Muhammadu wa alihi.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انزل الكتاب ومجد الصحابه وقنا عذاب الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم أنا ندرأ بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم، نسألك ان تعطينا خيرا وتكفينا شرهم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.